Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka babi na 30. Bayan an gama bawa kowace katinta, sannan suka fara mana bayanin yadda abubuwa za su kasance. Za mu fara koyon abubuwan da za su koya mana nan da sati ɗaya. Za su raba abin gida biyu, morning da afternoon. Da safe za a koyar da abubuwa biyar, da yamma ma biyar. Dama 10 ne. Da safe za a koyar da girke-girke da haɗa lemuka. Da yamma akwai koyon yadda ake haɗa halawa da dilka da yadda ake yin ta, da haɗa turaren wuta na ice da na humra da su kwalakca. Sai na fara nazarin ya abubuwa na za su kasance. Kenan sai dai na riƙa zuwa safe da yamma kenan. Sannan sun yi mana bayanin awa bibbiyu ne da safe, 9 zuwa 11, da yamma 1 na rana zuwa 3 na yamma. Sannan sun ba mu shawarar mu natsu, za mu iya duka abin da za a koyar da mu, tunda na wata 3 ne, tsawon sati 12. Ina jin duk abin da suke faɗi saboda da ƙarfi suke magana, kamar su san da masu lalurar rashin ji kamar ni. Sun tabbatar mana da cewa a cikinmu za a ɗibi mutane 10 masu hazaƙa da aka ga sun cancanta, ranar da za mu gama za a ba su jarinsu a hannunsu. Sannan sun hore mu da mu mai da hankali, komai daki-daki za su koya mana, duk abin da mu gane ba mu yi tambaya. Kada mu zama masu duhun kai. Sannan daga ƙarshe sun ce za mu riƙa zuwa da littafi da biro, mu riƙa rubutu sunayenmu da abin da za a koya mana. In mun koma gida mu yi bita. Sannan za mu riƙa rubuta sunanmu kullum inda muka zo da Turanci, wato attendance. Sannan ko da wani lokaci za mu riƙa zuwa da wannan katin, shine sai shaida an tantance mu, sai mun nuna za a bar mu mu shiga. Zuciyata na cike da farin ciki har na fara tunanin na iya duka abin da na sa a raina zan koya. A jikin katina an saka abin da nake son koya kamar yadda Badariya ta rubuta. Shi zai nuna inda ya kamata na tsaya. Sai 12 na rana aka tashi. Sun tabbatar mana da cewa ƙwararrun ma'aikata ne za su jagoranci wannan tafiya tamu. Mun yi godiya sosai, suka ce mu yi wa shugaban wannan ƙungiyar addu'a da fatan nasarar rayuwa. Ni kuwa a raina na ce duk sallah sai na saka ta, na ce Allah ya yi mata gatan duniya da na lahira kamar yadda ita ma ta yi mana gata a duniya. Daga nan muka rabu da Badariya, ta tare min a daidaita, na dawo gida zuciyata cike da farin ciki. Sai dai na fara tunanin inda zan riƙa kai Ahmad saboda sun ce ban da yara, saboda ba wajen da yara za su zo ba ne. Akwai abubuwan da bai kamata yara su. Saratu ce ta faɗo min a rai. Na kwa shigo na gaya mata, ta taya ni murna, ta kuma tabbatar min na riƙa barin mata Ahmad za ta kular min da shi. Sai na ji sauƙi, na ɗauki ɗamarar mai da hankali na. Har wankin yaran sai da na kwashe na wanke na goge tare da nawa tunda zan fara fita. Ba lallai sai na riƙa samun lokaci ba. Ranar Alhamis saura kwana 2 a fara koyar da mu. Yaya Ishaq ya dawo da safe, na sallami yara sun tafi makaranta kenan. Ina zaune a falo ina ba ma Ahmad kununsa. Ya shigo. Ban ji ko sallamansa ba, ina can ina lissafin duniya. Sai da ya ƙaraso cikin falon ya ƙara yin sallama sannan na ji sa. Na ɗago na kalle sa. Kamar ba shi ba, ya ƙara ƙiba har da ƙarin saje da gemu, ga tumbi, alamun yana samun hutu da jin daɗi. Kamar bakina na ciwo na yi mai sannu da zuwa bayan na kau da kaina. Ahmad kuma sai ya fara ɗaga mai hannu yana gaurancinsa. Bakinsa na goge mai da ƙyallen da ke gefena, shi kuma sai ya duƙa ya ɗaga sa sama bayan ya sauke jakar hannunsa. Miƙewa na ina kakkaɓe jikina zan wuce ɗakina, a raina ina faɗin ka dawo a daidai kuwa. Sai dai ban ƙarasa ba ya ɗaga murya kira ni, na jiyo cikin maganarsa ya ce, kin yi min sannu da zuwa, baki ɗauki kayana kin kai min ciki ba, kuma za ki wuce ni kamar kin ga wani banza Fa'iza. Sai ban damu da kalamansa ba, na koma na ɗauki jakar, ya miƙe, ina gaba yana baya, ya buɗe sashen nasa muka shiga. A tsakiyar falon na dire masa jakar, na juya na ji aikina ya juyo yana kallo na. Na juya na ji a jikina ya juyo yana kallo na, amma ban tsaya ba. Sai dai kuma har na fice bai yi magana ba. Ɗakina na koma na shiga kakkaɓewa ina gyarawa. Da na gama na koma ɗakin yaran ina tattara kayansu da suka zubar. Ni kaɗai a raina ina auna abin da zan faɗa ma Yaya Ishaq akan fitar da zan rinƙa yi. A raina na ji wannan karan ba zan iya laushin da na saba yi mai ba. Ina da ɗakin yara na ji yana ta kiran sunana da ƙarfi. Na fito na iske sa zaune falo. Ahmad na jikinsa ya yi barci. A bakin ƙofa na tsaya ina jiran cewarsa. Sai ya kalle ni cikin mamaki yana faɗin, kika tsaya min a nan kuma? Sai na ƙaraso tsakiyar falon na tsaya. Sai da ya gama Sai da ya ga dama sannan ya ce, "Ba wani abu ne a gidan?" Kai tsaye na ce, "Kamar na me?" Da mamaki ya ɗago yana kallo na cikin hargaginsa ya ce, "Ban sani ba. Wannan wani irin tambaya ne? Tunda kika ji na ce wani abu, ina magana kan abinci ne." Ni kaina ban san me yasa yanzu shakkunsa da tsoron ya Ishaq suka fita daga raina ba. Cikin yanayina na ce, "O, gaskiya ba komai sai ruwa ɗan wake na yi ma yara suka tafi makaranta da shi." Wani kallon mamaki yake bi na da shi. Mamaki na ya hana sa magana. Ni ko na shiga kicin na zubo masa ruwan famfon da ya bar mu muna sha. Na kawo mai a ƙaramin jug da kofin roba. Duk ya ji jiki. Shi gare ni saboda a ciki zan basa. A raina kuma na ce ba zan dafa maka komai ba domin ban san da zuwanka ba. Gabansa na duka na sauke ruwan na kuma tsiyaya mai na miƙa masa sai ya karɓa. Ya bi ni da kallo kafin ya ce, "Wannan ruwan fa ba na gora ba fiye wata ne?" Kai tsaye na ce, "Babu, mu ma wannan muke sha tun ba yau ba." Sai jikinsa ya yi sanyi cikin wani yanayi ya ce, "Aikin cefane babu ruwa ne a yanzu? A cikin cefane babu ruwa ne a yanzu?" Na ce, "Babu." Daga nan na sauke kofin hannuna ganin ya ƙi karɓa. Ina shirin tashi na ji ya ce, "Ashiya," ina shirin tashi na ji ya ce, "Ashe kuma babarku ta rasu. Muna can mama ke faɗa min." Kallon da na yi masa zan iya rantsuwa da Allah ban taɓa masa kwatankwacinsa ba. Da muka kusa shekara 10 da aure. Idanuwana na tsaida a kansa ba ko ƙyaftawa. Cikin wani irin amo na ce, "Au, ashe ne ma baka tabbatar ba kenan." Sai ya saurin cewa, "Kin ga bana son ƙorafi, Allah ya ji kanta da rahama." Da ƙarfi na amsa da amin amin saboda addu'a yayi. A gaban idonsa na ɗauke Ahmad na shige da shi na shimfiɗa na koma na zauna a gefensa. Ina auna waye Yaya Ishaq a wajena a tsawon wannan shekarun da muka ɗauka tare. Abu ɗaya ya taɓa bani da zan kalla na ji daɗi shine ya maida ni uwa, ya maida ni 'ya'ya. Bayan wannan sai tarin tozarci, cin mutunci, ƙasƙanci da sauke daraja da na fuskanta a zamana da shi. Ishaq shine sanadiyyar da aure ya gama fita daga raina kwata-kwata. Na ɗauki tsawon lokaci a ciki kafin na fito domin ni ma sama-sama barcin ne ya fara fisgata. Ko da na fito falo baya nan, da na leƙa haraban gidan ba motarsa. Sai hakan ya bani tabbacin fitarsa kenan, ya tafi gidan mama domin ba inda yake zuwa da ya wuce wajenta, ko Anty Binta sun fi magana ta waya ko su haɗu gidan mama. Ban damu ba, na ci gaba da harkokina. Na riga na saba ma kaina yaƙini tunda har ya zaɓi iyalan Zainab sama da nawa iyalan, ni ma zan zaɓi ra'ayina da 'ya'yana sama da shi. Mu ma ture maganar aure a tsakaninmu, sai dai a duba zumuncin da Allah ya riga ya haɗa. Kuma shi sada zumunci umarnin Ubangiji ne, kuma shi umarnin Ubangiji saɓa masa babban laifi ne. Haka kurum na ji ina sha'awar shan fatar rama, ina da sauran tsaki tun wanda na dawo da shi daga Karofi. Shi na tankaɗe na wanke na ɗora, sannan na jiƙa busasshiyar rama na yi amfani da shi. Bani da nama ko kifi, sai na yi amfani da wake na watsa musu a ciki, sai faten ya yi daɗi. Yana tashin ƙamshin kayan miya da daddawa da su citta. Na juye a kula ni saboda ba zan iya jiran yara ba. Sai na ɗibi nawa muka sha ni da Ahmad. Sannan na sake yi mai wanka, ni ma na yi, muka sauya kaya. Shida saura yaran suka dawo daga makaranta. Suka cire kayan makaranta, suka sauya na gida, sannan na zubo musu faten a faranti. Suka ci suna santi. Bayan sun gama Anum ta fara min labarin makaranta. Musti kuma sai wasan zagaye falon yake yi. Amir kuma kan kujera ya hau yana duba littafinsa. Anum wasa da kaina take yi. Kalaba ne daman har ya kusa warware kansa ma. Domin in na yi ma kaina, Ahmad kuma na daka tsalle saman jikina. Amir ya ce, "Umma, ki duba min aikin nan ban gane ba." Ya faɗa yana miƙo min littafin. "Umma, kar ki basa zai yaga min." Da Ahmad ya ce zai karɓa. Cikin yanayi na ce ba zan basa ba. Ya amsa min da to, ya karɓi littafinsa. Kiran sallar magariba ya tada muka je muka yi alwala, muka yi jam'i gaba ɗayan mu. Amir ne ya ce, "Umma, a makaranta an ce mu riƙa yi ma iyayenmu addu'a." Kai na jinjina masa ina faɗin, "Yauwa, to ina so in dai kuka yi sallah ku riƙa roƙar ma Umma Sa'ada nasara abin da za ta yi, kun ji? Ku riƙa roƙar wa Umma Sa'ada nasara akan abin da za ta yi, kun ji?" Da sauri Anam ta ce, "Umma, me za ki yi?" Kanta na shafa ina faɗin, "Ba a faɗa ma yara sai abin ya tabbata. Ke dai ki riƙa yi ma Umma addu'a, za ki ji ko? Da sauri ta za ki yi ko?" Da sauri ta ɗaga min kai, sai na shafa kumatunta na saka musu albarka. Falo na tattara su muka koma, na hana wasan na ce maza a ɗauko littattafan makaranta.
Su Amir guda biyu ne, Arabiyyan da na English, na Arabiyyan na koya musu. Sai Anam littafin koyon baƙaƙe ne da aka saka su siya. Ita ma na nuna mata yadda za ta yi. Na Musti kuma na Turanci ne, sai littafin da na saka ya rubuta hurufin hija'iyya. Na damƙi hannunsa na koya masa rubutu da faɗinsa a baki. Muna rubuta muna faɗinsu ɗaya bayan ɗaya. Sauran na Turancin da ban iya ba, na ce Amir ya taimaka musu tunda shi yana primary 3 ne, zai je huɗu. Anam na 2, Musti kuma a 1. Ahmad ne ya rage, shi ma inda ina da kuɗi saka shi zan yi. Bakinsa ya buɗe a can kamar yadda babansu ya yi ma Anam da Musti. Sai da suka gama duka aikin makarantar na saka suka kwashe littattafan suka mai da jaka. Sannan na zubo mana fatan nan a ƙaton faranti muka haɗu muna ta sha. Ahmad na kan jikina ina ba su a baki. Musti ma ya sa ta rigima. Musti ma ya saka rigima sai na riƙa basa. Anum na ganin haka ta kwaɓe fuska za ta yi kuka. Ta ce, "Ni fa Umma." Sai ita ma na riga bata a baki. Amir ne kaɗai ke shan abinsa da kansa. Muna cikin haka sai ga ya Ishak ya shigo da leda, sai dai yaran suka juya suka gansa kwatsam. Ni na ma manta ko alama ban ce musu Dada ya dawo ba. Haka suka tsallake ni suka nufe sa har da Ahmad. Oyoyo Dada. Ina jin sai ya kasa oyoyo Dada. Mun daina ganin ka ko da yaushe, muna tambayar Umma sai ta ce baka nan. Ina jin sa sai ya kasa bata amsa, sai da ya kai ga zaune sannan ya ɗauke ta, ita da Musti da Ahmad, ya ɗora saman jikinsa. Amir ya zauna a gefensa yana faɗin, Umma ku bata gaya muku na yi tafiya ba ne? Ƙaninku bai da lafiya, jaririn antinku muka kai asibiti. Da sauri Anam ta ce, "Jaririn anti mai kyau?" Sai ya gyaɗa mata kai, sai suka nuna tausayawarsu. Leda hannunsa ya warware ya fito musu da minti da biskit. Wajen raba musu ne ya ga hannun Anam ɗin duk maiƙo, ya shinshina sai ya ji warin daddawa. Da sauri ya ɗago kansa yana kallo na. Ni kuma shan fatena na ci gaba da yi. Ina kallo ko kallo bai ishe ni ba. Sai ya kalli Anum yana faɗin, "Me a hannunki mamana?" Da sauri ta ce, "Dada, fate ne Umma ta yi mana daɗi." Sai ya ƙara kallo na ya kuma kalli farantin gabana. Cikin yamutsa fuska ya ce, "Fa'iza, meye wannan?" Na ji sa amma sai na yi kamar ban ji ba. Sai da ya ƙara ɗaga murya yana faɗin, na ce me wannan kika ba ma ‘'ya'yana Fa'iza? Na ɗago kaina ido cikin ido na ce fate ne, saboda na ga abin nasa kuma ya fara zama rainin wayo. Faten ne bai sani ba. Ya maimaita sunan fate a ransa da fili kafin ya ce, "Me kenan?" Ina miƙewa na ce, "Abinci ne shi ma." Su Anum na kalla ina faɗin, "Kun ƙoshi ne?" Dukkan suka ɗaga min kai. Sai na nufi kicin da shi, na san ya bi ni da kallo amma ban ko waigo ba. Sai na shiga na sauke abin hannuna, na wanke hannuna na fito ina faɗin, "Mu je ku wanke hannuwanku." Kamar suna jira na suka sauka da gudu zuwa ɗaki har da Ahmad. Shi kuma sai ya kalle ni yana faɗin, "Ina miki magana kina basar da ni Fa'iza." A kaikaice na ce, "Na baka amsar ka, na ce maka abinci ne." Sai ya kasa magana, sai can ya ce, "Ba ku da abinci ne a gidan? Sai kin ba su wannan abin sun ci hannunsu sai wari yake yi." Sai ma ya bani dariya. Na murmusa na gyara zama na a ƙasan kafet ɗin falon. Ban yi magana ba, da kansa ya miƙe ya shiga kicin ɗin. Ya ga ba komai sai dabaru na irin na mace mai 'ya'ya. Shinkafa kaɗai ta rage mana, ita ma ko tiya bata kai ba. Ba domin Gwaggo ta taimake ni ba da tuni asiri na ya daɗe da tonuwa a idon duniya. Domin tunda na dawo daga rasuwar ta Madina ƙwaron abinci ban gani ba. Tun cefanen da yi mana kafin ya tafi shi ma ba mai yawa ba ne. Ina jin ba shi da kuɗi a tare da shi ne lokacin. Ina ganin sa ya fito cikin wani yanayi, ya kuma ɗaga waya ya kira mama. Na ji yana magana, amma da yake ban mai da hankali na a kansa ba, ban ji me yake faɗi na ba. Tunani na can inda mafita take da tunanin yadda komai zai faru. Sunana na ji ya kira da ƙarfi, sannan na ɗago ina kallon sa. Cikin maganar sa ya ce, "Wani banzar ɗabi'a kika samu, ina magana kina ji na ki min banza?" Kai tsaye na ce, "Ka yi haƙuri, abinka ga mara lafiya ka san jin sai haƙuri." Sai ya kasa magana, ɓata rai yana hararata kafin ya ce, "Na rasa wata irin mace ce ke Fa'iza. Yanzu kayan abincin ku ya ƙare ba za ki iya kiran mama ki faɗa mata ba. Jamal baya gida yana makaranta. Ita nake turo ma kuɗin cefanen ku duk wata da kuɗin buƙatun yara. Amma yanzu da na yi magana na ce bata zauna ba, sannan bata san cefanen ya ƙare ba." Kallonsa kawai ne na kasa magana, shi kuma sai ya ci gaba da faɗa yana faɗin, "Badar na zuwa gidan nan fa, ko ita ba za ki iya aika wajen mama ba, ko ba za ki iya shirya ki je ki gaya mata ba?" Sai kawai na ce, "Ka yi haƙuri."
Saboda na datse maganar ganin yaran sun fito kowanne da biskit da minti a hannunsa. Shi ma jin abin da na ce ne yasa sai ya kasa ci gaba da tijararsa. Daga nan sai hankalinsa ya koma kan yaran. Yana ta tambayan su abin da suke so, suna faɗa mai da labarin makaranta. Ni kuwa a raina ina ƙara jinjina kaifin ikon mama akan komai. Shi kayan abincin sai na je na faɗa mata ya ƙare kenan, za ta fidda kuɗin da ya turo mata ta siya mana kenan. Kamar tana yi mana alfarma. A raina dama na ƙudiri niyyar ko za mu mutu da yunwa, na gwammace duk mu mace da na je wajen mama na ce mata ba mu da abinci. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba. Domin jin.